Allah ya Allah, Allah ya Allah, saboda Allah. No, no, magana. Assalamu alaikum. Allah.
Wai menene ne zaka biyo cikin gida ne? Me ka fishe da wani barbara, me ya faru?
Oh, Allah. Na magana tun da hanya. Ko ba mai.
Ni ba na jin me kake cewa.
A ba fahimta ce. A sai fahimta. A da tana zu.
Na'am.
Me ya faru sai hayaniya na ji kina yake?
Ma Allah barka dai. Ma dai. Allah. A sai tana zu. Magana. Ya ga
Me miki wai?
Tun ɗazun nan in gaya maka ya biyo ni a baya yana ta maganganu yanda ka san yana barbara, ni ba na jin me kake cewa.
Ba ta gane me kake cewa, me ya faru?
Allah. Sai magana. Ya fahimta. Ma tana zu. Ba ku ne magana.
Okay, na fahimci me yake.
Ma Allah.
Na gane, kina ji cewa shi magaji ne na gidan karuwai. To kuma yana da ɗakuna, to ya ga zaki dace da zama a gidan shi ne yake so ya zo ya ji ko zaki ku je gidan shi ki zama magajiya.
Ni?
Ko?
Ƙarya ake wannan bura banka.
Ni ban gane me kake nufi ba.
Kai, malam lafiya?
Ai idan muna cikin society da muke cikin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai. Zuwa.
Eh?
Zuwa.
Eh?
Zuwa. Na kifi.
A'a malam, me ya faru? Ba sai me kake cewa ba.
Ma ta yi, ba kifi. Na gaba ɗaya. Ya.
Eh?
Eh, amma magana kenan.
Malam, ni fa ban gane me kake cewa ba.
Allahu akbar. Ta magana. Sai da wani.
Malam, ni fa ban gane me kake nufi ba. Kana ta wani faman magana kamar wani mai barbara?
Mashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Nawa kayan miya?
200.
Okay.
Ni ban gane me kake nufi ba.
Kai, malam lafiya?
Allah. Rayuwa. Da miya. Kifi. Gaba. Zabi. Ya kama da gaba. Shauri. Haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san me yake nufi?
A'a.
Cewa zai miki juyan kayan miyan nan gaba ɗaya. Zai baki kuɗin yanzu sai ku je kan goyi lalata da ke.
Inna
La ilaha illallah.
Kai, faru.
kai Kai.
Dakata. Na rantse da Allah ƙarya yake. Ku tuma bura ubanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yi ma dukkanin al'ummar duniya barka da Juma'a, musamman mutanen Najeriya. Ban taɓa fitowa na sa gasa a TikTok ba ga mutanen Najeriya musamman 'yan ƙasa sai yau, wanda insha Allahu wannan gasa da muka saka duk wanda ya ci na ɗaya ₦20,000 za mu bashi ko kuma mu tura masa katin ₦20,000. Muna so ku gaya mana, a Najeriya a wace jiha ne aka kashe Tafawa Balewa? Sannan kuma da bindiga aka kashe shi ko kuma da akasin haka? Mafi rinjaye sun ce da itace ne aka buge Tafawa Balewa aka kashe shi. Duk wanda ya cinka da wani irin itace ne aka buge shi ya ci wannan gasa ta ₦20,000. Za mu faɗi sunan itacen. Na ɗaya icen kalgo, na biyu icen sabara, na uku icen cediya, na huɗu icen dirimi. Wanda ya gaya mana asalin itacen da aka buge shi da shi aka kashe shi ya ci wannan gasa ta ₦20,000. Mu haɗa comment.